Yau tubasai na 'yan uwana, tubasai na Adarawa, kun yi erreur wanda sai mun gaya muku erreur kinku. Ya kamata mu gaya muku, muna ga gaya muku erreur kinku, mu da atubastanku. Muna gaya muku erreur kin nan naku, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partager bidiyon nan yanda duk bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Yan uwa, ina so ku zo mu yi jijima da ni da ku. Abin da erreur kinku shine nake so in gayi wannan wurin. Na farko dai kun sani en 2017 a garin Tawa, Yahaya Kaka da shi da Lawali Ɗan Tela sun yi final. Yahaya Kaka ya kada Lawali Ɗan Tela a cikin garin Tawa. Ga yadda murnar da 'yan garin Tawa, ku dibi yanda 'yan Tawa suka gwadi jin daɗin su. Yahaya Kaka da yake ɗan garin Tawa ne ya kada Lawali Ɗan Tela. Ku diba ku gani ku da kanku, ku ga yanda garin Tawa ya ɗauki ƙura, ku ga yanda suka ɗauki murna. Nura Hassan ya hito daga wata jiha, kamar yadda ya faɗi, ya ce ya gani kowane irin walakanci daga jihar da ya hito ya gani. Amma hitowa ga jiha ba wani matsala ba ne, tunda an kundi na kokowa ya nuna kana iya hita daga kowace jiha ka je kowace jiha, duka Nijar ce. Jiha in jiha ku ba taimaka ba, ka hita ka koma wata jiha ka yi kokowa, ka hito da gida kuma ka koma gida, duka Nijar ce. Abun da muka so yau 'yan Tawa, a ce da wannan kokowa ta faru haka, a ce kun hito da Nura Hassan ya kare Zakiru, ku yi murna, Tawa ce ta ɗauki takobin nan. A yau da Allah ya sa takobin nan Nura Hassan su da wanga ɗan Maraɗi, Bishike, ga sunan nashi, Mati Sule. In su da Mati Sule suka yi wannan final kin, ya kare Mati Sule, wallahi za ku yi rawa, za ku yi tada ƙura. Amma sai kuka nuna ma Nuru cewa Zakiru ya yi Nuru a garin. Kuma wannan abin shine abu bai kamata a ce kun yi ba, bai kamata a gani ga huskar ku ba, tunda kowa ya ga wanga bidiyon yanzu yanda kuka gwadi. Radda aka yi ko ku dibi cikin garka, radda aka yi kokon nan, ku dibi garkar kokowa, ku gani da yan wanga bidiyon da wancan in gudana. Wanga lokacin da Nuru ya kada, to ku diba kuma shi kuma ku ga kaka hikir wancan. Kun gani abin bai zama ɗaya. Wanga bayan Nuru ya yi ka'i kenan. Kun ga yadda garka eske ana ga kuwa cikin garka. Shi da kai dai a wannan wurin ne ya samu lesson. Ba ku gwada mu, wallahi Nuru duk abin da aka waɗi baya bai iya gane wani abu sai a wannan lokacin. Wannan lokacin ne Nuru zai tunani wanda ba ku yi tsammani ba, wanda bai kamata a ce yayi ba. Saboda Nuru ya yi kokowa a garin Tawa, ina ganin kusan shekara 2 ma ko 3 yana kokowa, kuma yana sa energy kin shi. Kuma wallahi kowa ya sani ya zo da wata zuciya ciya sai ya kawo takobi a garin Tawa. Ko da dai alhamdulillahi, ko san kokowa ga Adarawa santa, kuma an san Adarawa 'yan kokowa ne. Wannan maganan ba ina ci bari in ci mutuncin ku ne, amma ina yi ne saboda me yasa nake faɗin wannan magana. Akwai shugabanni ne waɗanda ke da erreur a cikin shugabannin ku. Ba wa ina ne shugabanni na hukumomi na ƙasa ba, a'a. Na fédération kin kokowa naku na Tawa, cikin shugabannin ku na fédération kokowa Tawa su ne adda. Dan wallahi billahi, ko ga Yahaya Kaka entraîneur ne, yana entraîneur ko ina. Kuma wallahi Yahaya Kaka duk yanda aka gano tahiya da ta kokowa, duk yadda aka sa, duk yadda aka gano tahiya ta mutunci ta mutane tare da 'yan kokowa, wallahi Yahaya Kaka ya iya ta. Amma akwai wasu tsohi waɗanda wallahi sai kun jaye su gehe idan kuna son ku ci nasara. Idan kuna son kuma fédération kinku wata kuwa wata magana ku hidda, sai ku hidda wasu tsohi nan. Saboda duk shekara wa'annan tsohin sai sun yi wani abun da bayan kokowa za a kwanaki da kwanaki ana faɗi, wanda bai kamata ba. In kun diba akwai wata shekara da aka yi Isaka irin wannan, da kuma dai su suka ɗauko wannan magana. Babu irin maganganun da ba a yi faɗi ba, da Allah ya sa mutum ne shi ma mai haƙuri ya wuce wannan wurin. Duk shekara aka yi koko a ƙari, in kun yi lissahi za ku ganin wani wasu odiyuka da kuke shugabannin na naku na ta hitowa su, waɗanda sai bayan kokowa ana gai su, waɗanda ba su da unwani. To irin wannan na muke son su kiyaye, su san cewa kokowa ga wani ƙasa guda na muke yinta ciki. Da haka sai mun gaya mu junanmu gaskiya wa jama'a. Kada mu yi da son zuciya, sai mun gaya mu junanmu gaskiya dai. Ku kiyaye, wallahi abun bai yi shawa ba gaskiya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke. Ina ma kowa barka da wannan lokaci.
Masha Allah, babban dalilin da ya sa na fito zan yi magana sakamakon yanda ake ta cece kuce akan wannan al'amari. To hakikanin gaskiya masoya, sai dai in ce mu yi haƙuri, wanda kuma hakan bai yi masa daɗi ba ya yi haƙuri. Ni abin da na sani, wannan ƙadarar Allah ce, kuma abin da Allah ya riga ƙadararsa ba wanda ya hana shi insha Allahu. Maganganun suka biyo baya akan ganin cewa an yi magana akan zan ba da kaye. Ina son wanda ya ji ga bakina na fito na faɗi zan ba da kaye ya fito ya yi magana, duniya ta zama shaida. Wanda na ce ma ni na ba da kaye, zan ba da kaye akan wannan, domin masu kira na, na saba alƙawari, na yi menene. Ni wallahi ban ba wanda ne ma alƙawari. Kuma idan da wanda na buɗe baki na gaya masa cewa ni zan ba da kaye akan wannan kokowa, ya fito, kuma ina nan, ya zo mu haɗu da shi ya tabbatar min da wannan, ko ya fito ya tabbatar ma duniya da wannan. Baba Adayi ya zo ya kira ni, ya haɗa ni da wani wanda wallahi ni dai akan maganarsa dai yana kwatanta mun, kuma har yana nuna mun ya san duka mahaifata. Amma wallahi ban da tabbacin shi wane ne. Haka dai na ce mishi na gane shi, menene yake gudana, yake ce mun buƙatar sa in yi biyayya. Na ce insha Allahu ba matsala. Na zo Baba Adayi ya nuna mun cewa ga abin da suke buƙata. Yana cikin maganan aka kira ni, na je na dawo, ko da na dawo mutane sun kable wajen, kuma waɗanda suke nan shaida ne. Na ce masa to a wannan babu wani daman doguwar magana, zan je in yi wanka. Wallahi tallahi Allah shaida na ne akan wannan, akan haka muka tashi da shi. Abin da sani wannan abu ne wanda ya kamata a ce mun zauna da dukkanin waɗanda ya kamata. Zakiru har muka je fili ba wata magana da muka yi da shi, bale a ce ko gwamna ko ɗaya daga cikin sarakunanmu ko dai mutanen da ya kamata. Sannan shi Baba Adaye, idan a ce za a tuna baya kuma akan adalci, ko kuwa da muka yi a garin Niamey muka rage mu biyu, ya zo ya ɗauki wannan alƙawali, ko in ce suka ɗauki wannan alƙawali a matsayin cewa idan har Allah ya sake bani wata damar kamar haka, ko a gaban waye ne, ne za a bar ma. A haka na jure maganganun 'yan uwa da abokan arziki da masoya, na haƙura na barwa Bello Ila wannan kofi akan alƙawalin da suka yi mun, duk da ban ji daɗi ba na yi haƙuri da wannan. Sanin kaina ne shi lamari na rayuwa fa, dukkanin abin da mutum za ka yi ka sa kai shi tsakani da Allah, domin shi ne ribarka kuma shi ne nasarar rayuwarka. Alhamdulillahi, dukkan abin da mutane suke faɗa, na san cewa lallai duk yanda za a yi wasu ba za su so haka ba, ba za su ji daɗin haka ba. To ina mai ba da haƙuri a dukkanin al'umma, wanda zai fahimci gaskiya ya fahimci gaskiya, wanda kuma ya tsaya a kan san kansa, duka Allah ya fi mu, kuma Allah shine ya san makomanmu. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, na yi faɗi tashi tsawancin shekaru kusan 10 akan neman biyan buƙata na wannan, sai in ce alhamdulillahi Allah ya kawo min wannan lokaci akan harkan kokowa. Idan har za a duba kuma za a yi lissafi irin yanda na ba da rayuwata akan jihar Tawa, ban taɓa tunanin haka ba a rayuwar nan. Ya kamata a tuna wannan. Na baro mahaifata na zo, babu irin ƙalubalen da ban fuskanta ba. Wannan ba sai na yi dogon bayani ba. Ba irin wulaƙancin da ban gani ba a nan cikin jihar ma ta Tawa. Amma ina bugun gaba da cewa Allah ya ba ɗan adam dama ya yi rayuwa ko da wata ƙasa ne, ba wai wata jiha ba. Kowace ƙasa ne ka je kai rayuwarka cikin 'yanci, ba wai ka baro jiha ka zo wata jiha ba. Na ga wulaƙanci, na ga abubuwa, ga su suna bayyana ma duniya na gani irin yanda ake nuna min rashin gata. Amma ni ban damu ba, gatar Allah nake so, kuma alhamdulillahi Allah ya mun gata. A yau wallahi a yanzun nan a ce na bar duniyan nan, alhamdulillahi Na gode ma Allah domin wannan buƙata ce wadda ina kwana da ita, ina tashi da ita a cikin rayuwana tunda na tsinci kaina a cikin 'yan kokowa. Ina da wannan buri. Ya kamata mu yi dogon lissafi akan harkar rayuwar nan mana. Sabida haka masu cece-kuce akan wannan, kowa ya yi nazari akan rayuwarsa, buƙatarsa, kuma akan damar da yake ganin Allah ya basa. Hakikanin gaskiya, na jima da jin wannan a jikina da kuma ganin alamun wannan cewa Allah na iya biya min buƙatata. Kuma dukkan wanda zai yi magana akan wannan ya ga wannan, kuma duk binciken da za a yi da kuma maganganun da ake yi, nasara, nasara ta ce, nasara ta ce, nasara ta ce. To in ba baƙin ciki ba, me yasa za a yi tunanin haka? To na san hakan ba zai ƙare ba a wannan rayuwar. Sabida haka ina mai ba da haƙuri, wanda ma bai ji daɗin wannan ba, da Allah shi ya haƙuri. Wanda ya ji daɗi kuma, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ina ma dukkanin jama'a fatan alkhairi, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Ina neman afuwa ga wanda yake gani na a matsayin mai kuskure akan wannan. Amma fa duk Allah za mu koma. Duk Allah za mu koma. Dukkanin abin da mutum ya yi shi ne za ya gani. Sabida haka masu maganganu akan cewa wai na saɓa alƙawari, ina son dan girman Allah, wanda ya ji a bakina na ce ni na aminta zan ba wani kayi a kokowar nan, ko wane ne ya fito ya magana, in ji shaidarsa. Ya zo ya mun magana haƙiƙa irin yadda na ji a raina ma. Ni kaɗai na san yadda na ji a raina, sabida ban taɓa tunanin ma a ɗauko wannan maganar ba. Sam, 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 a rayuwa na ban taɓa tunanin wai a ɗauko wannan maganar ba. Domin wannan a nuna mun ni ba kowa ba ne, ni ban da gata kenan. Duk da ana nuna mun tabbaci gashi a fili, a zahiri, ina ganin rashin gatar da ake nuna mun. To kamar yadda na faɗa, Allah ne ya ce mutum ka je kai rayuwanka ko da wata ƙasa ne, bale a cikin ƙasata wadda aka haife ni a ciki, na tashi a ciki, ba wanda zai nuna mun wani ƙabilanci ko ya nuna min gata a cikin ƙasata. Kowace jiha ne na iya zuwa in yi rayuwana cikin 'yanci. Sabida haka idan ma ba a yi mun gata ba, ni Allah ya mun gata, alhamdulillah. Domin na ga abubuwa, na ga wulaƙanci kala-kala. Kana daga inda na baro jiha na, irin yadda ake mun wulaƙanci da abubuwan da suke faruwa, duka na bar komai a gurin Allah. Kana na zo inda nake tunanin cewa yana yiwuwa ƙoƙarin da nake yi ya sa a so ni, kuma aiki shi na ya sa a ji daɗin abun da nake yi. Sai ya zamana ƙoƙarin da nake yi, lalle alhamdulillahi, masoya masu yi don Allah akwai su har yau har gobe. Amma mu cire son rai a rayuwar duniyar nan. Duk abin da ka so ma kanka, ka so ma ɗan uwanka. Wannan shine ribar mu. 'Yan uwa, ina ma kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya da mu da dukkanin 'yan uwa musulmi. Masha Allah, kuna tare da naku Nura Hassan. Masha Allah.